إيه شهر الخير يا أعظم شهر.
Annabi Muhammadu manzon Allah ne, bakinsu ba zai iya furta wannan ba. To waɗannan halittun su ne mafiya sharrin halittu a ban ƙasa, in ji Allah. Wato sharrin su ya fi dokin gidanka da jakin gidanka, in ma da kare da rago duka. Me yasa? Saboda waɗancan ba a saukar masu da ba aiko masu manzo ba, ba a saukar masu da wahayi ba.
ووزري.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Muna Talata ko? Muna Talata a 8 ga watan Ramadan, hijira 1442 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da yau 20 ga watan 4 shekara ta 2021. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa a wannan masallaci mai albarka, wanda in ba ku manta ba muna cikin Suratul Anfal. Mun tsaya jiya kan aya ta 51, a yau za mu ɗora kan aya ta 52. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم، إن الله قوي شديد العقاب.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ka da'abi ali fir'auna, halayyarsu, ana nufin mutanen Makka, kamar halin mutanen Fir'auna ne, wallazina min qablihim, da wanda suka zo gabanin wato Fir'aunan kenan. Kafaru bi ayatillah, sun kafirce ma ayoyin Allah, wa akhadhahum Allah bi dhunubihim, sai Allah ya kama su da zunubin su, wato ta sababin abin da suka yi na zunubi sai Allah ya kama su da uquba. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab, lalle Allah mai ƙarfi ne kuma Allah mai tsananin uquba ne. Za mu ga a nan an kawo kafu ta tashbihi, kada abi ali fir'auna, haka aka fara maganar kada abi. Abinda ake so a ce, wato su mushrikai na Makka da suka karyata manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ƙiyarda da manzancin da ya zo da shi, suka kore ma daga garinsa, bayan ya hijiran ma suka biyo shi, halayensu na ƙaryata abinda manzonsu ya zo musu da shi ya yi kama da halayen mutanen Fir'auna, abinda Musa ya zo musu da shi na ƙaryata manzanni, abinda suka zo da shi. Yadda Fir'auna ya ƙaryata Musa, haka nan mutanen wato manzo sallallahu alaihi wasallam su ma haka nan suka ƙaryata shi. Halayyar su duk iri ɗaya ce.
To haka kuma abin da za a yi musu na uquba ma shi ma zai zama iri ɗaya kenan. Allah ya ce kadabi ali fir'auna, su mutanen manzo, mutanen Makka kenan da suka yaƙai ɗin nan, halayyarsu da al'adarsu kadabi ali fir'auna, kamar halayya ce da al'ada ta mutanen Fir'auna, wallazina min qablihim, da wanda suke gabaninsu, su Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Ludu, mutanen Annabi Nuhu, duk waɗannan halayensu iri ɗaya ne. Sun ƙaryata manzanninsu, sun ƙi bin abin da suka zo musu da shi na manzanci. Shi yasa Allah ya ce wallazina min qablihim, da ma wanda suke gabanin shi Fir'auna kenan. Me da abin nasu shine malamai suka ce wannan jumla ce tafsiriya, za ta fassara halayya inda suka yi kama ɗin. Shine kafaru bi ayatin lahi, su can mutanen Fir'auna, Adawa, Samudawa, dukkansu sun karyata da ayoyin Allah. To haka su ma mutanen manzo, mutanen Makka ɗin nan wanda har suka biyo manzo suka yaƙai, su ma kafaru bi ayatin lahi, sun kafirce da ayoyin Allah. Fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya kama su da sababin zunubin su. Sababin zunubin su kowane da irin zunubin da suka yi. Mutanen Fir'auna kun ga da suka yi aka kama su da irin ukuba da aka kama su, da ruwa aka halaka su. Adawa an halaka su da iska, Samudawa da tsawa, kowane. Mutanen Annabi Nuhu da ruwa aka bi aka halaka su. To shine kowane bi sababi zunubihim, haka aka kama su da laifi da kuma uquba. Shine inna Allaha qawiyyun, lalle Allah mai ƙarfi ne, siffa ce tashi. Allah huwa shine alqawiyyu, alhayyu alqawi. To nan kuma alhayyu alqayyum kai, to nan kuma alqawiyyu. Allah ya siffanta kansa da siffa ta ƙarfi. Me yasa? Saboda babu abin da ke gagara Allah a cikin ikonsa da mulkinsa. Shine la yaghlibuhu ghalibun, wani mai rinjaya bai isa rinjaye Allah ba. Hakanan kuma wala ya futuhu haribun, wani mai so ya guje bai isa ya guje masa ba. Kun ga Fir'auna da ya biyo Annabi Musa yana so ya halaka Musa din, sai ya zo ma inda shi za a halaka shi. Mutanen Annabi Nuhu da suke ta mai izgilanci yana yin kwale-kwale, Allah ya sa shi cikin kwale-kwale da wanda suke imani da shi, sannan su kuma saura aka halaka su da ruwa wanda ba su cikin kwale-kwalen kenan. Haka Allah yake, saboda shi alƙawiyu ne, mai ƙarfi ne, sannan kuma shadidul iqabi ne, mai tsananin uquba ne. Yana kama wanda ya so ya kama sadda ya so, ko bai isa ya kuce masa ba. Dan kaga Fir'auna yadda tawayen sheka yana cewa ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin kuma fi ɗaukaka, shi ni ne ubangijin ku. Sai gashi aka kama shi ruwa kawai, da ruwa aka halaka shi, ba da wuta ba. To idan da ubangijin ne na gaske ya a halaka shi, da ba zai halaku ba ko? To da yake kaga a nuna mana cewa ƙarya ne, kuma Allah shine qawiyyun shadidul iqabi, abin da ya faru sai ya faru a kansa. Na mai Allah ya ce
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Na'am.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce zalika, wato wancanan ka uquba da duk aka yi, bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, lallai Allah bai zama yana canza ma mutane wata ni'ima da suke a cikinta ba, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai in su sun canza da kansu. Wa anna Allah sami'un alim, lallai Allah sami'un mai ji ne, sana alimun ko masani ne. Kada bi ali fir'auna, har yau da halayen kafirai wanda suka ja da manzo, Kamar halayen mutanen Fir'auna ne, ɗabi'unsu da al'adarsu, wallazina min qablihim, da wanda suka zo gabaninsu, kazzabu bi ayati rabbihim, sun ƙaryata ayoyin ubangijinsu, fa ahlakanahum bi dhunubihim, Allah ya ce sai muka halaka su da zunubinsu, ta sababin zunubinsu shi ya zama sababin halaka su. Wa aghraqna ala fir'auna, shi ya wato ahalin Fir'auna, jama'a da shi gaba ɗaya, Allah ya ce muka nutsar da su a cikin ruwa, ruwa na teku kenan. Wa kullun kanu zalimin, dukkan su waɗannan kafirai dangoginsu gaba ɗayansu sun kasance a zalimai. Allah ya halaka saboda zaluncinsu da suka yi na kafirce ma mahalicci da kuma ƙaryata manzanninsu da ƙaryata ayoyin da aka sauka musu wanda zai sa su yadda da manzancin manzanninsu. To dukkansu sun kasance azzalumai kafirai. Wannan ayar Allah madaukake ce zalika, wato wancananka abin da aka yi na uquba ga wanda suka yi laifi, Allah ya yi ne bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Allah bai zama yana canza ma wasu mutane da suke cikin wata ni'ima ya ɗauke masu ni'imar ba, ya kawo masu uquba. Suna cikin jin daɗi, jin daɗin ya tafi, rashin sai zo. Suna cikin tsaro, rashin tsaron ya tafi, wato tsoro ya zo masu, yanzu ba tsaro sai tsoro. Suna cikin aminci, amincin ya gushe. Suna cikin wadata da abinci, yunwa ta zo ta dame su. Suna cikin duk waɗannan abubuwa na jin daɗi, to mutane ba sa kasancewa suna ciki Allah ya janye su daga wannan ya kawo masu canji, sai in su sun canza da kansu. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai in su suka canza da kansu. Suna cikin biyayya ga Allah suka daina, suka koma suna sabo. Suna da amana da suka daina amana, ba amana sai cin amana. Suna masu gaskiya suka zama babu gaskiya sai ƙarya da ha'inci da yaudarar juna. To duk waɗannan abubuwan za su faru, Allah baya janye wata ni'ima da ya ma bayansa ta wadata, ta arziki, ta kwanciyar hankali, ta aminci. Duk waɗannan abubuwa sunansu ni'ima. To Allah bai janye ma mutane har sai in su sun canza da kansu abin da suka yi aka ba su ni'imar, sai sun janye shi. Shine saba ma Allah da yin abin da bai dace ba. To daga nan sai Allah ya janye halin da suke ciki su shiga abin da ba su so. Kamar wato sharaɗi ne kenan. Inna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kamar yadda can wata ayar cikin Ra'adi Allah ke cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa idza arada Allah bi qaumin su'an fala maradda la wa ma lahum min dunihi min wal. Cikin suratu Ra'd kenan. Allah ke cewa lalle Allah baya canza ma wato mutane abin da suke ciki na ni'ima kenan, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai in su sun canza da kansu. Suna bin Allah suka daina, suka yi ta sabo, aka yi ta fasadi a ban ƙasa. Suna da riƙon amana tsakanin sada ya zama babu yanzu, kowa aka ba shi amana ci zai. Duk waɗannan su ne sabubban canza wadda Allah ke ma mutane suna cikin abin da da suke na jin daɗi. Wannan wato ƙa'ida ce da Allah ya aje kenan, tana cikin waccan ayar kuma ga ta a cikin wannan ayar ita ma. Wa anna Allah sami'un alim, lalle Allah mai ji ne duk abin da kuke, sannan kuma alimun masani ne. Sai aka ce mana kadabi ali fir'auna, aka maimaita waccan ayar ta ɗazu kenan ko? Halayyar mutanen manzo da suka ja da shi kamar halayyar mutanen wato ainihin Fir'auna ne da suka ja da Musa. Wallazina min qablihim, da wanda suka zo gabaninsa, gabanin su wato Fir'auna da gabanin manzo kenan, su ne Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Ludu, Annabi Nuhu. Dukkan halayensu wajen me? Kazzabu bi ayati rabbihim, ƙaryata ayoyin ubangijinsu. Dukkan su halayyarsu iri ɗaya ne. To kuma abin da za a yi masu shi ma sai zama iri ɗaya, shine fa ahlakanahum bi dhunubihim, sai muka halaka su da zunubin su. Ko da halakawa za ta zama iri daban-daban, amma dai sababin zunubin ne. Annabi Musa an halaka Fir'auna da ruwa, Adawa da tsawa ko Samudawa da iska, mutanen Annabi Ludu aka sama da garin aka jirkice aka biyo da ruwan bama-bamai, mutanen Annabi Nuhu da ruwa aka halaka su.
Kaga dukkan su sun ƙaryata manzanninsu, kuma dukkan su an halaka su. Kaga kenan halayya iri ɗaya ce, al'ada iri ɗaya ce. In dai za a ƙaryata manzanni, to lallai kuma Allah zai halaka waɗannan mutanen. Ko da halakawa za ta zama abin da aka halaka ɗin ya bambanta. Su mutanen manzo sallam an halaka su ne da takobi da sara da mala'iku aka aiko suka riƙa kashe su, kuma aka zaɓo su, aka ciro su daga garin Makka, tun da ba a so ita Makkan a ragargaza ta. Suka fito suka zo wurin da aka kakkashe su, na kamawa aka kama, shikenan aka huta. Kaga su ma abin da aka yi waɗancan an masu, shine fa ahlakanahum bi dhunubihim. Su na farkon nan mun halaka su da zunubin su. Wa gharaqana ala fir'auna, muka halaka su mutanen Fir'auna, muka nutsar da su cikin ruwa. Wa kullun kanu kazalimin, dukkan su sun kasance a zalimai ne. Ba wanda aka yi mai abin da aka yi mai bisa zalunci sai abin da ya cancanta, domin ya yi zalunci. Zalunci shine kafirci, ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani, shine ka bauta ma wani ba Allah ba. Babu zaluncin da ya fi wannan. To ita wannan aya ta tsakiya da muka karanta, malamai suka ce in muka duba za mu ga wato duk mai son canji daga halin da yake mara daɗi zuwa mai daɗi, ko halin kunci zuwa yalwa, ko halin wada, wato wadata, halin talauci zuwa wadata, ko hali, duk wani hali da kake so, yanzu mu ce hali na rashin tsaro zuwa samun aminci da kwanciyar hankali, samun yanayi na arziki, na wadata, na daɗi daga hali da muke ciki na kunci. To duk wanda ke son wannan, malamai suka ce mabuɗin wannan canjin yana hannunka kai bawa, mabuɗin wannan yana hannun al'ummomi, ka iya cewa ɗaiɗaikunsu ko gwamnatocinsu. Wannan aya abin da take tabbatar mana kenan. Halin da kuke ciki, me yasa kuka shiga ciki? To kuna son tabbata ciki ko kuna son canji? A muna son canji Allah, ba ma son kunci, ba ma son tsoro. Ko mutanen, kaga abin da aka goranta ma mutanen Makka kenan, da aka ce falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Su bauta ma ubangijin wannan ɗaki, Ka'aba kenan, wanda ya amintar da su, ya ciyar da su daga yunwa, sannan kuma ya amintar da su daga tsoro. Ya zama Makka ba a shuka, amma abinci ya fi arha inda ake fiye da inda ake shuka shi. Arziki ne daga Allah saboda addu'a da Annabi Ibrahim yi ko. Sannan kuma har wa yau aminci, duk wanda ya nufi Makka da yaƙi, Allah zai halaka shi. To sai aka ce ku bauta ma ubangijin wannan ɗakin tunda kun sami aminci. Idan kuka ƙi, to abin da ba ku so zai samu. Shi yasa da aka annabi ya zo da wahayinsa, ya zo da saƙonsa, suka yi tawaye. Kuma tunda Makka wuri ne mai alfarma, Allah bai so ya darkake shi, shine sai suka ƙi, suka zama maimakon su bi Allah suka ƙi. Kuna ganewa? Maimakon su ƙyale masu ma son su bi Allah su bi, su su ƙyale, suka ƙi, suka zo suna toshe hanya. Mutum zai hijira a kama shi a tsare, a dinga azabtar da shi. Sannan annabi ya baro Makka ya dawo Madina, zai miƙe ƙafa, nan ma an biyo shi. Suna toshe mutane daga musuluncin, suna shirka, suna kashe bayan Allah ba da haƙƙi ba. To wannan abubuwa da aka yi, kaga dole abin da ba su ya same su shine aka kakkashe su a Badar. Kuna ganewa da kyau? To haka yake har yau har gobe, duk wanda zai zama cewa yana son canji daga abin da bai so, to mabuɗin canjin yana hannunsa. Babban abin da ke kawo fushin Allah da uƙubarsa da saukar da abin da mutane za su kasa samun kwanciyar hankali shine saɓo. Inda za a riƙa saba ma Allah, abin da ba a so, abin da bai so shi za a riƙa yi, to ba za a taɓa samun zaman lafiya ba, ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba, ba za a taɓa samun aminci ba, ko ba za a taɓa samun wadata ba, ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ko da ga wadatar, wadatar ta samar da kwanciyar hankali, duk ba za a same shi ba. To shi yasa aka ce a wannan ari, zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lalle Allah baya taɓa canza ma wasu mutane wace ni'ima da suke ciki suke kwankwaɗarta, ya janye masu ni'imar, sai su sun canza da kansu.
Maimakon su gode ma Allah da ni'imar, sai su koma suna sabo da wannan ni'imar, suna taɓargaza, suna saba masa. To sai Allah ya janye ni'imar tasa, ya maye gurbinta da abin da ba sa so. Inda cikin tsaro suke, security, Allah ya janye, domin Allah shine security. Idan suna cikin ƙoshi da wadata, sai Allah ya janye ƙoshin ya basu da talauci da kakanikai. Duk wata ni'ima da suke ciki, Allah bai ɗauke ta sai ta sababin saɓonsu. Kaga da aka yi ta samun saɓo, to abin da zai biyo shine uquba iri-iri, abin da baka so shi zai ta faruwa. Wannan ayar ka'ida ce malamai suka ce, shi ya ce wato shi yasa ya zama cewa in muka kalle ta za mu ga cewa mabuɗin duk wani gyara da za ka samu wanda kake son canji, to yana hannunka. Ka gyara, mu daina yanzu, mu yi alkawari mana mu daina saban Allah, a daina fusatar da Ubangiji. Duk abin da ake yi, an san ababen da ake na haramu ko in ba haka ba hukumar shi za ta zo. Ba rai yanzu ina jin ba wani wuri da ake wannan liƙe-liƙen da rawan a garin nan. Duk wani event center an kulle shi. Ba Najeriya ba kaɗai, kusan duk duniya. Wurare da ake zuwa cikin gefen teku ana ɓarna, duk sai da aka kulle su gaba ɗaya. Jiragen ruwa da suka tsaya suka daina tafiya, jiragen sama suka daina motsi. Waɗannan duk na 'yan jari hujja ne. Amma da aka jangolo fushin Allah ana ta saɓo, aka saukar da cuta ƙwaya ɗaya, duk ta firgita duniyar nan gabaki ɗaya. Kowa ya zama cewa yana jin tsoron Corolla. Corona take ko Corolla ko kowa tsoro a cikin gida, a ina ne, a ina ko ina. Karatun nan ba hana mu aka yi a masallaci, wai kar mu haɗu za mu ɗau cuta. Aka saukar da tattalin arzikin duniya gaba ɗaya sai da ya ƙasa. Ababen da suke kawo kuɗin sun tsaya, babu su ko. To waye kawo wannan fushi da aka jangolo fushin Allah? A je gefen teku, ba inda za a yi hotel sai gefen teku, nan za a riƙa fitsara ana nuna tsiraici. Wasu za su yi fati ba za su yi ba sai sun haye jirgi na ruwa sun shiga can cikin teku, sannan a tuɓe tsirara, mutane su koma kamar dabbobi. Nan za a sha giya, nan za a yi zinace zinace, nan za a yi tsayar da za a yi duka. Allah ya zo ya ce to ku yi mu gani. Duk aka daina saboda an jangolo fushin Allah. Allah baya hana mutane ni'imar da suke ciki sai su sun canza da kansu. Ko ba haka ake ba ne? Aka zo lokacin, ku duba lokacin Boko Haram a garin nan, ƙarfe 7 za ka nemi kowa ka harasa a kan hanya, kowa ya tafi gida. Saboda me? Kana jin tsoro a cikin masallaci za a iya kawo maka hari, a makaranta, a asibiti, a ina ne, a kasuwa, a ko'ina. Sai ga mutane duk sun shiga taitayinsu. Ƙarfe 7 na yi ba kowa a waje. Mutane sun jangolo fushin Allah, sai Allah ya aiko musu da bala'i su rasa yadda za su yi da shi. To da an janye abin, maimakon su gode ma Allah, su riƙe ni'imarsa, su bi dokokinsa, sai a sake komawa gidan jiya. Yanzu kaga in ka zo garin nan, duk wannan gidaje da ake rairaye da kaɗe-kaɗe da liƙe-liƙe da cakuɗa maza da mata, yanzu ne ma suke duk su dawo. To kaga an gode ma Allah kenan. Zaman lafiya da aka samu da aminci, 24 hours a Kano kana yawon ka, baka jin za a kai ma hari, za a harbe ka. Ba aminci bane wannan? Ba ni'ima bace? Me ya kamata a gode ma Allah ko a koma kuma da saban da ake yi? Wannan shine ya kamata mu gane mabuɗin canji yana hannunmu. Mu gyara mana, mu daina saɓo, mu daina taɓa dukiyoyin al'umma, mu daina taɓa jinainan al'umma, mu zauna lafiya. Ku gani, sai ku ga Allah ya sauka mana da arziki ta inda ba ma tsammani, sai ya azurta mu ta inda ba ma tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Shi yasa ka'idar ce ga ta nan malamai suka faɗi cewa duk wanda ke son zaman lafiya, to son zama, wato wannan zaman lafiya na hannunsa. Wanda ke son arziki, arzikin na hannunsa. Wanda ke son aminci, aminci na hannunsa. Shine zai ƙoƙari ya ga cewa ya tsara wannan ni'ima bata gushe masa ba wacce yake ciki. An gane da kyau. To me Allah ya ce?
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدتم وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce inna sharrar dawabi inda Allah, lallai ba mata mato halittun da suke tafiya a ban ƙasa mafiya sharri a wurin Allah, allazina kafaru, su ne waɗanda suka kafirta, wahum la yu'minun, kuma su ne waɗanda ba sa imani da Allah. In baka gane suwaye suka kafirta ba, wahum la yu'minuna, su ne wanda ba sa imani da Allah. Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin, lallai waɗannan da ka ƙulla alƙawari da su na zaman lafiya da yarjejeniya na sulhu kenan, summa yanquduna ahdahum fi kulli marratin, sannan suka zo suna warware alƙawuransu kowane lokaci da ka ƙulla alƙawari da su na yarjejeniyar zaman lafiya da sulhu, kuma sai su bi su warware shi. Wahum la yattaqun, su ba sa jin tsoron Allah wajen warware alƙawarin da kai da su. Fa imma tathqafannahum fil harbi, lallai idan ka sami dama a kansu a wajen yaƙi, ka ci nasara a kansu kenan, fasharid bihim man khalfahum, to ka fatattaka har waɗanda suke baya ga su, la'allahum yadhakkarun, ko za su wa'aztu wanda ma suke a bayan nasu kenan. Waccan aya ta farko mun karanta irin ta a baya ko? Inna sharrad dawabi inda Allah allazina kafaru, waɗanda suke masu tafiya a ban ƙasa na halittu su ne dawab. Mun magana cewa addawab jam'i ne na dabba, dabba kuma kullu ma yadubu alal ard. Akwai dabba al'aqila, akwai ko kuma annadiqa wa ghairun nadiqa. Dabba mai magana mu kenan mutane, da kuma dabba mara magana sauran dabbobi, sannan da dabba mai hankali mu kenan, da kuma dabba mara hankali. To a nan ana magana dukkan dabbobin da suke tafiya ban ƙasa, da mu mutane da aljanu da tsuntsaye da dabbobi da dukkan su ake nufi. Inna sharrar dawabi inda Allah, mafiya sharrin halittu a ban ƙasa masu taka ƙasa su ne allazina kafaru, waɗannan da suka kafirta. Ku duba dan Allah, amma yau sai ka ji ba wanda kake so kai sai kafiri, saboda ƙwallo, tim ɗin ƙwallo ya haɗa ku, ka ma ɗauki sunan shi ka sa ma kanka, nan ba shi ta ƙwallo ka so riga ka sa kana yau da ita. An zo ana ƙwallo hankalinka na can, ya ci ko bai ci ba, saboda so da kake mashi. Kuma arne ne, shigar shi da koman shi da komai kafiri ne, ba ruwan shi da Ramadan ɗin nan, ba ruwan shi da lokacin sallah, ba ruwan shi da lokacin azumi, amma ƙaunar shi kake nan. Kuma Allah ya ce mafiya sharrin halittu a ban ƙasa su ne kafirai. Kafiri me yasa aka ce mafi sharri? To Allah ya bashi hankali ya ƙi amfani da hankalin. An saukar mashi da manzo ya ƙi imani da manzon. An saukar da Ƙur'ani ya ƙi yarda da Ƙur'anin. An ba shi duk wasu abubuwa da za su sa ya san Allah shine Allah, ya yadda shi kaɗai za a bauta ma, amma ya tawaye yaƙi. Akwai sharrin halitta irin wannan? Kuma duk yanzu bala'in da ake ta sa duniya ta ƙi zama lafiya, su waye iyayen gidan hargitsa duniyar? Ba su ba ne? Kafircin da suke yi da kuma haifar da kafircin hamma ga wanda ba kafiran ba, su ma su ake zama kafiran, duk ba shi hana duniya zama lafiya ba. To shi yasa Allah ya ce mafiya sharrin halittu a ban ƙasa su ne allazina kafaru, waɗannan da suka kafirta. To hatta kalmar kafircin yanzu a wa'azi fa ba a so a riƙa faɗinta. Kakkaf ce wanda wannan harshen Ƙur'ani yadda Ƙur'ani ne yake, to ka riƙa gyarawa. A nan dai ka ce mafi sharrin halittu su ne waɗanda ba musulmi ba. Kai ba za ka ce kai wanda suka, to nan Allah cewa allazina kafaru, waɗanda suka kafirta. Sannan aka daɗa fassara ma su waye wanda suka kafirta, aka ce fahum la yu'minuna, su ne wanda ba sa imani da Allah. Ko sun yi imani da Allah ne? Sun yarda da shi ne Allah? Sun yarda da rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da sifofinsa? Sun yarda? Wasu cewa suke shi Allah, Isa Allah, Maryam Allah. Wasu cewa suke shi Allah, Uzairu Allah, ko? To masu waɗannan wanda suke faɗin kalmar da za ta sa sama da ƙasa ta haɗe, banda haƙuri irin na Ubangiji, jingina ma Allah ɗa, jingina masa mata, jingina masa wani, wannan duka abin ne da ke fusatar da Allah.
To wai masu wannan kuma kai su kake so. Kana musulmi, shigar su kake yi, shigar su burge ka take, shigar ma a cikin su lalatattun su. Yanzu matasan mu da suke tafiya rabin wando a waje, rabin duwawansu, ai hatta su kafiran shugabanninsu na nagartattunsu ba sa irin wannan shiga. Ka taba ganin Obama ko wannan da ya bar mulki kwana, ka taba ganin shi da rabin wando? Ko ka taba ganin shi da irin wannan askin, wannan gashin? Ka taba ganin su? Amma yanzu matasan mu abin da suke sha'awa kenan, wannan abin da su kafirai din suke yi. To ga abin da Allah ya ce, mafi sharrin halitta da suke tafiya a ban ƙasa su ne wannan da suka kafirta, kuma su ne wanda ba sa imani da Allah. To saboda haka yan uwa, sai mu lura, in Allah ya faɗi bayanin sa, Ƙur'ani yana faɗi ne don mu fahimta mai aiki da shi. Waye za ka so? Mumini ɗan uwanka. Kafiri ka so shi ne ya bar kafirci ya zo ya shigo musulunci, shikenan. Amma ya zama shi kake ƙauna, shigar shi kake ƙauna, mu'amalar shi kake so, ɗan uwanka ko musulmi baka ƙaunar shi, har ma shari kake ƙulla masa, sharri, dukkan sharri, saboda kawai ya ce Allah shine ubangijinsa. To ga abin da Allah nan ya faɗi. Sai aka yi mana bayani kan wato manzo sallallahu alaihi wasallam da ya je Madina ya tarar da ƙabilu na Yahudu kala uku. Akwai Yahuda na Banin Nadir, da Banu Ƙuraiza, da Banu Ƙainuka. Wannan duk Yahudawa ne da suka zo Madina suka zauna da nufin wai manzan ƙarshe in ya zo ya fito a cikinsu. Kuma sai Allah ya fita da cikin Larabawa ba cikinsu ba. To maimakon su yadda su yi imani, sai hasada ta hana su, suka kafe kan kafircin su, kan yahudancinsu. To waɗannan ƙabilun da annabi ya isa Madina, Banu Ƙuraiza, annabi ya yi alkawari da su: ba zan yaƙe ku ba, ba za ku yaƙe ni ba, kuma ba za ku yaƙe ni ba, zan yaƙe ku ba, zan haɗa kai da wani in yaƙe ku, kuma ba za ku haɗa kai da wani ku yaƙe ni ba. Ba shine alkawari ba? Shine ta'ahud, shine an tsari ne na musulunci, ya yadda musulmi za su iya yarjejeniya da kafirai na zaman lafiya. Kuna kafircin ku, muna musuluncin mu, kowa ya nashi, ba wani mai cutar da kowa, kuma ba za a haɗa kai da wani a cuci. To wannan a musulunci aka yi shi, wajibi ne musulmi su tsare shi. Kada ku yadda ku warware shi, ku ɗau ku yi amfani da wannan alkawarin ku je ku kai musu farmaki. To shine sai aka gaya mana allazina ahadta minhum, waɗannan da ka ƙulla alkawari da su na Banu Ƙuraiza, Yahudawa na Banu Ƙuraiza, thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin, sannan sai su zo su warware alkawarin su kuma kowane lokaci. Annabi ya alkawari da su ba za a haɗa kai da su a cuce shi ba, sai suka zo suka haɗa kai da ainihin kafirai na Makka da za a zo a yaƙi manzo a yaƙi na Khandak, suka aiko masu da goron gayyata kuma suka ansa. Kuna fahimta da kyau? To shine fa wato ake gaya manzo a nan, su ɗin nan suna warware alkawari, wa hum la yattaquna, ba su jin tsoron Allah wajen saba alkawarin da suka yi da kai. Ba za ka haɗa kai da wani a yaƙe su ba, su ma ba za su haɗa kai da wani a yaƙe ka ba. Amma sai gashi asiri ya tonu, sun je sun haɗa kai da kafirai domin a yaƙi manzo sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce fa in ma tasqafannahum fil harbi, lallai idan ka sami dama a kansu, ka same su a harkar yaƙi, ka ci nasara a kansu kenan, fasharid bihim man khalfahum, to ka fatattaka su, ba su ba har ma wanda suke bayan su, kar ka saurara masu, la'allahum yadhakkarun, ko wanda suke bayan nasu za su ɗau izina, za su ɗau wa'azi, za su wasa abin da suka gani. Kenan haɗi in yaƙi ya haɗa ka da su, to kakka bi su a hankali, ka lallasa su sosai su lallasu, yadda wasu ma ba za su ce za su yi abin da suka yi ba. Shi yasa muka duba da aka tafi yaƙi na abin da aka dawo daga Khandak, annabi kan yi aje ɗamarar yaƙi. Jibril ya zo ya ce mai, kai in ka aje ɗamarar yaƙi, mu ba mu aje ba. Annabi zai cire ɗamarar yaƙi ya wanka na sauke gajiya, Jibril ya ce a mayar. Shine aka wuce unguwar waɗannan Yahudawa ɗin, aka je aka kewaye su. A wannan lokacin sai da suka yi saranda, suka yi abin da. To wannan wato shine musulunci. Sun karya alkawari, to shi kenan sai a karya masu. In ko sun tsare, shi kenan sai a tsare.
Bai halatta musulmi su karya wani alkawari da suka kulla shi wato tare da ainihin kafirai ba. Kinan cin amana da yaudara ko da ga kafiri ne bai halatta ba. Muddin kun yarjejeniya na kasuwanci akan kaza, yarjejeniya na zaman lafiya a gari, a ƙasa, a wani mu'amala, to lallai ku cika wannan alkawarin. Kar ka yadda ka ha'ince shi, kar ka yadda ka yaudare shi. An fahimta da kyau? Domin ga aya gaba mai Allah ya ce.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء.
Na'am.
إن الله لا يحب الخائنين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan, ko dai ka ji tsoron wani ha'inci da yaudara daga wasu mutane, fanbiz ilaihim ala sawa, to kai ma ka watsar da alkawarin da ka kulla da su, ku zama daidai wa daida. Inna Allah la yuhibbul kha'inin, lallai Allah baya son maha'inta. Wannan aya ana daɗa nuna mana cewa ana gaya ma annabi fa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan, idan ka ji tsoron wata yaudara da warware alkawari da ha'inci daga wasu mutane da kuka kula alkawari da su, fanbiz ala sawa, to kai ma ka watsar da yarjejeniyar da kuka yi. Wannan maganar da aka yi abu ne da ya shafi gwamnati, ya shafi hukuma. Kullum idan aka hango, shugaba ya hango wani abu da zai taɓa al'ummarsa, ya hararo shi, to ba zama zai bai ce zira ido sai abin ya faru sana da mataki. A'a, hararowa kai alama za a cutar da al'ummarka, kafirai ne ka hararo da kuma alkawari, amma he ka hararo da bincike suna so su warware alkawari, to ba jira za ka ba he sun warware sun cutar da ku. Kun gane? Maza maza sai a ɗauki mataki, ba sai abin da ba so ba ya faru. Shi yasa Allah ya ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbiz ilaihim ala sawa. Idan ka ji tsoron warware wani alkawari da kuka kulla da kafirai, suna nema su yaudare ka, su ha'ince ka, su kafe, wato su fake da wannan alkawarin gefe su biyo su maka abin da ba daidai ba, fanbiz ilaihim ala sawa, to kai ma ka fito fili karar ka warware alkawarin da kuka yi din. Ba ku fahimta ba. Alkawari da ake kulla ai zama ake a yarjejeniya ko ba za mu tsakaninmu da ku kaza kaza za mu zauna lafiya. Kamar yanzu Najeriya nan an ce ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. Duk ɗan Najeriya zai iya zuwa a duk faɗin ƙasar ya zama ɗan ƙasa, ya zauna, ya kasuwancinsa, ya addininsa, ya sana'arsa, ya zama nan ne gidansa, duk inda ya tafi. Haka aka ce. Eh, Bahaushe za shi can ƙasashen Inyamuran nan ya kasuwanci, ya shekara 5 ya ma zama ɗan wurin, ina so zai iya shiga siyasa. Ko ba haka yake a constitution ba? Zai iya komai na ɗan wurin, shi ma ɗan wurin ne, an haifa a nan, ɗan nan ne, indigene ɗinsa da komai. Shi ma Inyamurin da aka haifa a nan Kano haka, haka nan Bayarabe da aka haka, duk haka haka constitution na Najeriya yake. Haka aka sa shi, haka yadda kowa ya je ko ina ya zauna, ƙasarsa ce, shi ɗan ƙasa ne, kuma a ba shi kariya ya yi addinin da ya yarda da shi. To haka ake tafiya. To idan aka hangi alamun yaudara da warware wancan alkawarin, to wanda aka zauna aka kulla wani alkawarin, to sai a zauna a ce to rubutun can da muka yanzu duk mun warware shi, tunda mu can mutanen mu ba kwa ba su wuri su kasuwa, ba kwa sai musu da fili, ba kwa barin su gina masallaci, to mu ma na yanzu ba za mu ba su, ba za mu ba su fili, ba za mu sayar musu ba, kaza ba za mu ko sai a shikenan a warware alkawarin. To sai a zauna a yi rubutu, wancan abin da yake constitution sai a cire shi. Kowa a ƙasar a inda yake nan ne ƙasar shi, baƙon ya zo ba ɗan ƙasar ba ne kenan, shi ba ɗan wurin ba ne, tunda ba a bi constitution ba. In ko an bi, mu kowa in ya zo zai kasuwancin shi, zai gidan shi, to wajibi mu ma a bar mutanen mu a can. To me za a yi wannan? In ko an warware fa, to sai a zo a watsar da abin da aka rubuta a constitution. Wannan misali nake mana, shi ake gaya ma manzo fan biz ilaihim ala sawa, kai ma ka watsar da alkawarin da kuka shi kinan ku zama daidai wa daida. Eh, da kai ma inda rubutu ka fito karara Dan kada radda suka kawo maka hari ka kai musu ce kai kawo alkawari kai ba daidai ba, su ma su san kai ma baka yadda da alkawarin tunda sun warware, kai ma ka warware. Kuna ganewa? Kaga musulunci shine ke da adalci. In kafirai za a yi zama na amana, to kowa ya yadda zaman amana za a yi, ba wani wanda zai riƙa taba mutuncin wani. Amma mu fa yau wannan muna maganar ana gaya mana tsarin musulunci ne. Constitution ɗin Najeriya ba kan tsarin musulunci aka gina shi ba, amma a kan tsarin da aka gina shi ma, ai inda za a tafi a kan cin kashin da ake mana a yau, ai da ba a mana shi ba. Duk yanzu wani ɗan arewa da yake a kudu hankalin shi a tashe yake, ƙasashen inyamuran nan, duk wani wanda yake kudu ɓangaren Yarabawa hankalin shi a tashe yake, bai da kwanciyar hankali da shi da iyalin shi. Kuma ƙarƙashin constitution yana nan da wancan abin da aka rubuta ɗin. Mu kuma duk wani ɗan kudu da yake nan hankalin shi kwance, zai ci, zai sha, zai kasuwancin shi, zai abin da yake so, ba shi da tashin hankali. Har ma a ɗau shugabanninsu a ba a sa cikin gwamnati, masu ba gwamnati shawara don a zauna lafiya. To don me yasa abin duk ba zai zama bai ɗaya ba? To tsashi a musulunci, in ake irin wannan yarjejeniyar, shugaba ya ga alamun warware ta, to sai a fito ƙarara a ce a warware, kowa ma ya ce babu kenan. Haka ake yi domin shine zai sa a zauna lafiya, ba za a cutar da wani ɓangare ba. Shi yasa shi constitution na Najeriya yanzu yana buƙatar review, ko dai a sake kallon shi, a gyara shi ya zama yadda ko ina suke so a tafi yadda, ko kuma a koma kan yadda yake. Amma yanzu tafiyar da muke yi ana cutar da mutanenmu da yawan gaske. Can an hana su sakewa, nan kuma gashi ana ta kakkashe su da sunan Boko Haram, da sunan wane ne, 'yan daji da 'yan wane ne. To ina za mu saka kanmu kenan? Ya kamata mu fahimta musulunci baya dafa da zalunci fa. Shi yasa a nan sai Allah ya ce inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son maha'inta. Ko da ku musulmi za ku yi alkawari da kafirai, ku zo ku ha'ince su, ku auka masu, ku riƙa cutar da su, wallahi Allah ba zai bakku ba. Allah baya son maha'inta. Shi yasa akwai buƙatar lallai, duk da constitution ɗin Najeriya ba a gina shi akan tsarin Allah ya ce Annabi ya ce ba, to lallai ya waje ba a dawo a sake kallon shi, ko dai a tafi kan shi yadda yake 100%, ko kuma a watsa shi a bar shi kenan ƙasa a sake mata fasalin da ake gani, ko kuma mu musulmi a ba mu mu dawo constitution ɗin mu Ƙur'ani. Ba shi kenan ba, dama muna da constitution. Allah tun da ya mu musulmi shi kenan ya tsara mana abin da za mu bi mu rayu da shi. Allah ya sa mu dace. Me Allah ya ce?
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. وأعد
Na'am, wannan ayat tana haɗe da waɗancan ko? Wala yasabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun. Kada waɗannan da suka kafirta su yi zaton sun tsere, sun gudu ma'azabar Allah da fushinsa. A'a, innahum la yu'jizun, su ba za su gagari Allah ba, ba za su iya guje masa ba. Kamun su da hukubarsa suna nan tare da su, duk da Allah ya so zai iya kama su. Shi yasa ma a wasu ayoyin Allah ya ce am hasibal ladhina ya'maluna sayyi'at an yasbiquna sa'a ma yahkumun, cikin surar Ankabut kenan. Wato shin waɗannan da suke aikata ayyukan sayyi'a, munanan ayyuka, suna zaton wai mu ɗin nan an yasbiquna, ba za mu iya kamo su ba ne, ba za mu iya riskar su ba, za mu iya cin musu ba? Sa'a ma yahkumun. Wannan da zaton nasu ya munana. Duk wani mai aikin sabo, wallahi kai zaton Allah ya bashi. A'a, ana iya maka sakin talala, mai ɓanna ya ta ɓanna shi, amma cap sai a kama shi, domin mutuwa tana nan, ko kabari na nan, gobe kiyama hisabi na nan, wuta tana nan. To wanda ke da waɗannan abubuwan ina za shi? A wata yar Allah maɗaukaki cewa la, wato la tasabanna alladhina kafaru mu'jizuna fil ardi wa ma'awahum an-nar wa labisal masir. Kada ka taba tsammanin waɗanda su kafirta sun gagari Allah a ban ƙasa. Mu'jizuna fil ard, duk abin da yau kafiran duniyar nan suke, wallahi kar ku taba tsammanin wasu sun gagari Allah. Ba da wayan mu nan aka yi abin nan mai sunanta bin tsunami. Tsunami wata iska ce ta guguwar ruwa cikin teku ta taso, wannan hotel hotel ɗin da ake je aka gefen teku na baɗala da tsiyataku, Allah ya aiko da wata iska gaba ɗaya ta share su. Shikenan aka ragargaza su, iskar gaba ɗaya ta tafi da su.
Ba wannan ba yana nuna mana ikon Allah ba? Yana nuna ikon Allah. Haka ne ita kanta wannan cutar da aka sauko, komai ya tsaya, duk ba kuwa bace ta Allah? Akwai wanda ya gagara ya ce shi wannan abin da aka yi bai shafe shi ba? Kowa sai da ya ji, har su 'yan jari hujjan wanda suke da jiragen ruwan da jiragen sama da duk kamfanonin, sai da suka ji a jikinsu, komai da ya tsaya. Shi yasa Allah ya ce kada wanda su kafirta su riƙa tsammanin wai za su gagari Allah a ban ƙasa. Wa ma'awahumun nar wala bi'sal masir. Ai makoma su wuta ce in ba su daina kafircin ba. Wala bi'sal masir, kuma tir da makoma a ce ita ce wutar jahannama gobe kiyama kenan. A wata ra Allah cewa ya la wato la ko wato la yughurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mahad, wa bi'sal mihad, cikin suratu Ali Imran kenan. Allah ya ce la yughurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad, waɗannan da suke watayawa a ban ƙasa, garuruwa daga can zuwa wancan gari yadda suka ga dama, to kada wannan ya ruɗe ka, kar ka damu da wannan. Mata'un qalil, an jin daɗi ne ɗan kaɗan. Duk wannan watayawan, yau yana Faransa, gobe na Amerika, yana Rasha, yana ina ne can, yana da ko ina ya tafi, yana ta abin da ya ga dama. To wannan watayawan wallahi kar ya ruɗe ka, kai da baka da wannan halin yin hakan. Mata'un qalil, ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Summa ma'awahum jahannam, sannan muddin sun mutu suna kafiran nan, makomarsu ita ce jahannama. Wa bisal mihad, tir da mashimfiɗa wurin makoma inda za a ce nan ne makwancin mutum a ce jahannama. Allah ya tsare mu da wannan. Wannan yana nuna mana kenan irin yadda kafirai da abin da suke, yan uwa ka daina ruɗuwa. Yau ba abin da ke ruɗuwar matasa sama da wacewa da kafirai suke a duniya. Sai wani ya ta ganin kamar wani abin burgewa ne, suna ta abin da suka ga dama, su fanta ma an ba su duk wani komai na duniyan nan. Ya lamuna zahiran min alhayati duniya, duk wani abu na duniya sun san shi, amma game da lahira fa ghafiluna aka ce. To ashe kaga kai bai kamata ka ruɗu ba kenan. Me Allah ya ce?
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi masu tattali da tanadi gwargwadon abin da ku sami iko na ƙarfi, wa min ribaɗil khayli, da kuma tirkakkun dawaki masu harbin iska, turhibuna bihi aduwallah, wanda za su riƙa firgita da razana maƙiyan Allah, wa aduwakum, da kuma maƙiyanku, wa akharina min dunihim, da ma wasu can na daban, min dunihim, wanda ba su ɗin ba, duk za su riƙa razana su. La ta'lamunahum, ku ba ku san su ba, Allahu ya'lamuhum, Allah shi ya san su. Wama tunfiqu min shay'in fi sabilillah, duk abin da kuka ciyar wani abu ko menene na alkhairi, wato fi sabilillah, a tafarkin Allah wajen ɗaukaka addinin Allah, yuwaffa ilaikum, to za a cika maku ladansa cif cif gobe kiyama. Wato wa antum la tuzlamuna, ku ba za a zalunce ku da komai ba, a tauye maku duk abin da kuka ciyar na ɗaukaka addinin Allah, to Allah zai cika maku ladansa, ba za ya tauye maku ba. Wannan aya Allah ya ce wa iddu lahum masadatu min quwwa, ku yi masu tanadi. Malaman tafsiri suka ce lokacin da aka gama yaƙin Badar, aka ga yadda aka yi shi. Kun san yaƙin Badar ɗabi'arsa da necarsa ta bambanta ta kowace fuska. Musulmi sun sami nasara 100% da ƙanƙantarsu da rashin tanajinsu da rashin shirinsu da komai, Allah ya ba su nasara. Amma an faɗo mana duk yadda suka sami nasara ko da ababen da Allah ya ba su, yadda suka zo aka yaƙin da mala'iku aka yi shi ko duk wasu sabubban nasara aka saukan masu. To kada muminai su miƙe ƙafa su shantake su ɗauka to fa haka kuma abin zai ta nan gaba, kawai ba shiri ba tanadi, shi kenan kawai Allah zai ba mu nasara.
Kawai za mu je mu gwabza, za a kama mala'iku, shikenan, mu kawai yanzu ba komai. Kada su wannan zaton. Shi yasa sai Allah ya ce wa iddu lahum masadatu min quwwa. Wancan Badar an yi kunci nasara, to amma ku yi shiri masu aduwallahi, maƙiyan Allah, kafirai kenan. Duk kafiri da kuke ganin shi maƙiyan Allah ne. Kowane alkufuru millatun wahida, kafirci aƙida guda ce. Karka bambanta kafirin Najeriya da na Amerika da na China da na ina, dukkan su abu guda ne. Kamar yadda mumini duk inda yake, mumini dan uwan mumini ne. A ko ina yake a duniya zaka ji kana son shi da kai mumini ne. To sai Allah ya ce ku yi tattali masu, su kafirai, masabatum, abinda kuka sami iko duka, min kowa na samun ƙarfi. Wannan ƙarfin malamai suka ce, ko kuma kafin wannan hadisi na manzo sallam da annabi ya fassara quwwa din, ya ce ala innal quwwata ram, ala innal quwwata ram, a cikin hadisin Muslim. Ku saurara, ƙarfi da Allah ke nufi a nan shine ƙarfi na iya harbi, ƙarfi na iya harbi. Harbi zamanin manzo da kibiya ake yi, da takobi ake kai sara, da mashi ake kai tsira, da sauran kayan yaƙi na wancan zamanin. To shi irin waɗannan abubuwa suna tafiya yadda zamani ke tafiya. Yau za a yaƙi, ba za a ce irin wancan takobi da mashi da waye da su za a yaƙi ba. Wannan kuwa irin ta zamanin da kuke da ita, to irin ta ake so kuma ku masu tattali. Domin annabi yadda Allah ya ce ku masu tattalin ƙarfi, kafiri bai taɓa saurara ma musulmi sai ya san in ya taɓa shi ba zai bar shi ba. Dama shi mumini musulmi ba shi ke kai tsokana ba, a radda za a tsokane ya zama zai iya kare kanshi. To ku yi masa tattali na ƙarfi. Ƙarfin aka ce shine iya harbi. Shi yasa annabi ya ce masahabansa su iya harbi. Wancan zamani harbi da kibiya zuwa ake a koya yadda za ka yi saiti ka ɗana harbi kuma ka samu. To yanzu duk an wuce wannan, aka zo bindiga, aka zo su rocket, aka zo su grenade, aka zo su, yanzu an zo jirgi mara matuƙi. Kawai kana nan za ka harba jirgi ya tafi inda za shi, kana nan kana remote ɗin shi, kana saita shi, haka saita shi inda zai kai. To yadda suke da shi kuma sai ku ƙoƙari ku tanaji naku. Ina injiniyoyinmu, ina sojojinmu? Yanzu a ce ko allura hayo ba mu kera ba, ko da yake na ji an ce sojojin Najeriya ko su ma sun kera jirgi mara matuƙi ne, ko kamar haka ne an ce bara, ko gaske ne ko abin nan. To lallai abin da ake so dai su musulmai su yi makafirai tattali na ƙarfi. A wancan zamanin ana yaƙi ne da dawaki. Allah ya ce wa min ribaɗil khayl, da dawaki ɗaurarru, turkakku, masu ƙarfi, masu training na yaƙi. Domin doki training ɗin shi ake yi a wajen yaƙi, ya zai iya kai hari, ya zai gudu bai gaji ba, ya zai haƙura da yunwa, ya zai haƙura da ƙishi, duka training ake masu. Don wancan lokacin da su ake yaƙi, wasu malaman suna cewa har yanzu har gobe yaƙi da doki ba a gama shi ba. Ana iya amfani da doki saboda baiwa da Allah ya masa, hatta wajen kai hari da iya kai harin. Saboda ya inganta a cikin hadisi, annabi na cewa alkhailu maqudun fi nawasi alkhair. Shi doki da kuke ganin shi a wannan makwarkwadar tashi, wato akwai alkhairi da Allah ya kulle a wurin. Yasa doki zaka ga irin barazanar shi da tsallen da yake da inda zai shiga a fagen yaƙi, idan babu shi ba zai shiga ba. A wancan lokacin ka duba sura aka sakarwa, wal adiyati dhabaha, wal muriyati qadaha, wal mughirati subha, fa atharna bihi naqa'a, fa wasadna bihi jam'a. Allah ya riƙa rantsuwa da wannan sifofin na doki. Wala adiyati dhabaha, Allah ke rantsuwa da dawaki yayin da suke gudu. In suna yi zaka ji cikin su yana wani kum kum kum, sada suke wannan miƙe kafar, wannan motsin cikin Allah ke rantsuwa da shine dhaba. Wala adiyati dhaba, falmuriyati qadaha, da gudun da suke akan duwatsu suna kyasta wuta. Dokin ya je yana gudu inda kamfa take da daddare, wuta zaka ga tana tartsatsi. Shine Allah ke rantsuwa da shi, wal muriyati qadaha, wal mughirati subha. Yake rantsuwa da dawaki masu kai hari lokacin asuba. Lokacin asuba kafirai sun shagala, lokacin su kuma za su ja su je su auka.
Eh, fa atharna bihi naqa'a, sai su motsar da ƙura, su tayar da hargitsi, su hargitsa wurin, sannan kuma a je a kai hari, a fara sara da suka. Wancan zamanin manzo kenan sallallahu alaihi wasallam. To shine nan Allah ke labarta mana a cikin Alkur'ani cewa wa min ribatil khayli turhibuna bihi. Sai Allah ya ce adu Allah, ku riƙa firgita maƙiyan Allah da shi, a riƙa ɗora dawaki. To shi ɗauki ya inganta cikin hadisi, annabi yake cewa doki na mutum uku ne. Lokaci ne to, amma wannan sai mu dan fassara wancan hadisi ne ko? Annabi ya ce doki na mutum uku ne. Akwai wanda yake wato lirajulun ajarun, da wanda zai aje doki riƙa samun lada, wa lirajulun siturun, da wanda zai aje doki ya zama sutura a gare shi, sannan wa ala rajulin wuzrun, da wanda zai aje doki ya zama shi kuma wuzir a kan shi, ya zama wato zunubi kawai zai taba shi. Annabi ya fassara ya ce wanda yake zai zama lada shine wanda zai aje saboda yaƙi, irin wanda su Abdurrahman bin Auf suka aje, irin su Usman bin Affan. Waɗannan dawakin da aka aje kawai saboda zuwa yaƙi, to ka aje su shine zaka sami lada. Da kuma wanda zaka aje saboda kasuwanci, ka sau shi ɗan ƙarami, ka kiwace shi girma, ka sayar ka sami kuɗi. Wannan rufin asiri ne ga mai shi, annabi ya ce. Na uku shine wanda zai tanaje shi saboda alfahari, kawai zai riƙa aje shi, wato ainihin ribaduwa fakharan wa riya'an waniwa, kawai saboda alfahari, a hau a riƙa takama, a riƙa su ne manya a gari saboda a gansu, ko kuma saboda niyyar kawai a ce su ne. Wannan alhaki yake samu. Sada kake ci da shi, ba za ka ce kashin shi da ruwan da ya sha da waye kana da lada ba, tunda dan alfahari kake. Shi yasa dole yan uwa su riƙa lura. Yanzu wanda ake aje doki kawai dan a hau a sukuwa, yanzu har ya zama fitina. Yara ƙanana zaka ga 'ya'yan masu kuɗi suna zuwa suna hawan doki cikin unguwanni, suna ƙoƙarin taka 'ya'yan mutane. Kaji an ce an sa doka an hana sukuwa cikin gari, amma ba a daina ba. Yara kawai sun hau da alfahari, ba wai dan wani abin da suke hawa dokin ba. Dokin da zaka ji kuɗin da yake lamushewa a wata, da zai ɗauke su ya ciyar a yau faman da ake na kakani kayi, kuɗin da yake ciyar da dawakin ya je ya aiki alheri da su, wallahi da ya fi masa alheri. Kuma ɗansa ya huta, ɗansa ya je ya kangare da wannan hawa dokin da zuwa can filin sukuwa da suke su sha ganye, ga luwaɗi aka ce yaran suke abubuwa duk na fitsara. Irin wannan yaran masu hawa doki, abin da ake ta fama da shi kenan. Ya kamata mu ji tsoron Allah, tunda annabi ya ce ma wuzir ne, ba yaƙi yake da dawakin nan ba. Ka ajiye su su ta cin kuɗi a banza, gara ka sayar da su kuɗin kai aikin alheri wanda zai zama ka ajiya gobe kiyama. Wannan shine abin da Allah ke gaya mana a nan wurin. Wato da aka ce a firgita maƙiyan Allah da wasu na daban, aka ce su ne munafukai. Da aka ce ba ku san su ba, munafukai suna nan gefe, su kullum so suke ci nasara akan musulmi. Don kuka firgita kafirai, su ma munafukai za su firgita, wanda suke Allah ya ce ba ku san su ba, shi ne ya san su. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah, duk abin da kuka ciyar fi sabilillah dan Allah, yuwaffa ilaikum, Allah zai cika muku ladansa, ba za a tauye muku komai ba. Wa antum la tuzlamun, Allah ba zai zalunce ku ba. Shi dama Allah ya haramta maka kanshi zalunci. To ka duba fa, a ce za ka yi wani abu a cika maka ladansa, amma ka je ka yi abin da baka da lada, me amfanin yin sa? Zamanin nan da ake so ka zama mai wayo, mai basira, me zan sami lada, me zan aje ma kaina, in ma kasuwa zan yi, me zan ci riba, ina ne da faɗuwa kan shiga. To yau ga duk aje dawakin nan da barin yara su ta tsalla a cikin unguwa suna ɓata tarbiyyar yara ƙarara, mun ji yanzu zunubi yake jawowa. Sannan abin da za ka yi fi sabilillahi na ɗaukaka addinin Allah, ka taimaka ma addini, ka taimaka ma bayan Allah, Allah zai cika maka lada, ba zai tauye maka ba. To nan ya kamata hankalin yan uwa ya dawo, a dawo a yi ta yin abin da za a sami lada a wurin Allah. Allah ya rufa mana asiri. Abin da mu karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure kuma, Allah ya gafarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.